Gidan Rina, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafin Gidan Rina, littafi na 15. A littafin da ya gabata, littafi na 14, mun dakata ne daidai inda kafin ta dawo daga duniyar tunani ya fisgo ta da ƙarfi yana faɗin, "Fita, fita ki bani wuri, ba wani poison ɗin da zan baki. Ki je ki baje basirar ki, kada numfashin Maryama kai gobe. Ina son saƙon mutuwar Maryama ya riske ni. Idan ma hakan bata kasance ba, ki sani sai na dinga yankan naman jikin ki har sai kin mutu." Ya ƙarashe magana haɗe da hankaɗa ta waje ya rufo ƙofa. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Luckily Sa'id na gwada ɗaya daga cikin keys ɗin ƙofa ta buɗe. Baba na tsaye sai wuki-wuki take da idanuwa. Da taimakon Sa'id, Barista A ta fito da Maryama suka saka ta a mota. Kasancewar da sanyin safiya ne, sauran ma'aikatan gidan ma suna cikin ɗakunan su ba su fito ba. Gateman ne kaɗai a tsaye yana kallon su. Barista A ta miƙa wa Sa'id ɗin key mota ta ce, "Maza maza kai driving ɗinsu Sa'id. Ni ba zan iya ba." Har suka fita daga gidan bata san ma ina suka nufa ba, har sai da Sa'id ɗin ya tambaye ta, "Ma'am, ina muka nufa ne? Na ga sai tafiya muke fa, baki faɗa min inda za mu je ba." "Ban sani ba Sa'id, amma don Allah ka kai ni. Kana ganin ma ina ne zan samu safe place da zan kai su kafin zuwa gobe? Abin da ban fahimta ba ma, me yasa ma kika fito da su?" Ajiyar zuciya Barista A ta yi tare da faɗin, "Saboda ana farautar rayukansu. Iya abin da zan iya sanar da kai a halin yanzu, saboda haka Said, ka nemo mana mafita kawai, saboda kai ma yanzu ta shafe ka, kuma kaga daga Daddy har Aliyu sun yi tafiya, dole muna buƙatar taimakon wani kafin nan na samu hujjan da zan dogara da ita na koma na kama Mamma da laifi dumu-dumu, saboda yanzu bana da wani ƙwaƙƙwaran evidence a hannuna." "Gaskiya ne ma'am, amma me zai hana ma mu nemi taimakon Uncle Suraj? Shi kaɗai nake sa ran ma zai iya ba su kariya." "Uncle Suraj?" Ta maimaita sunan. "Eh ma'am, shi kaɗai nake ganin ma zai iya wani abu a kai, saboda wannan matsala ce da ta shafi iyali, bai kamata mu ɗauko bare mu saka a ciki ba. Idan ma kuma baki amince da wannan shawara ba, ki kira MR ɗo kawai ki faɗa mishi abin da ke faruwa, ko kuma ki faɗa wa Yallaɓai Aliyu." Barista A ta girgiza kanta tare da faɗin, "Ba za ka gane ba sai duk laifin da aka ce babu evidence a kan shi, ƙirƙirarren labari ne. Dole sai da hujjar da za ta tabbatar Mamma mai laifi ce. Kira Uncle Suraj ɗin in kana da contact ɗinsu, mu ji ko yana gari." Sai da ya ciro wayar shi daga gaban aljihun T-shirt ɗin shi. Ya yi dialing number Uncle Suraj, sai dai kash, wayar shi a rufe take. "Ma'am, wayar shi a rufe take. Ko na kira Oga Jamal, shi ma zai iya taimakawa." Cikin sauri barista ta ce, "Ƙwarai kuwa, kira Jamal. Zuciyata ta fi kwantawa da shi." Ringing ɗaya zuwa biyu Jamal ya yi picking, sai da ya miƙa mata wayar. A gurguje ta yi mishi bayani, ya ce su iske shi a gidan shi da ke Zone 2. Sai da ya san gidan. Abin da bai wuce mintuna 5 da suka isa gidan ba, ko da ma suka shiga compound, Jamal yana tsaye yana jiran isowarsu. Ya yi musu iso har cikin guest room. Barista ta yi ma Baba sallama dai da zumar da za ta dawo gobe. Parking lot ta tarar da Jamal yana jiranta. A natse ta fayyace masa abin da yake faruwa, sosai ma ya kaɗu ya kuma shiga firgici. Daga bisani dai ya yi ƙarfaffen zuciya tare da faɗin, "Gaskiya barista ai bai kamata ma ki saurin aminta da abin da Tima ta faɗa ba. Kar ki manta fa tana da uzuri." Murmushi barista A ta yi, ta kai dubanta wajen da Tima ma take tsaye nesa da su, ta shagala ma da wasa ma da yatsunta kamar yadda take a koda yaushe. Ta girgiza kanta ta ce, "Kai ne dai kake ganin haka, amma ni jikina yana bani duk abin da Tima take yi da sanin da take yin sa." Jamal ya zaro idanuwa kamar ma ƙwayar idanuwansa ma za su faɗo ƙasa. Cikin sarƙewar harshe ya ce, "Me kike nufi barista? Ni fa ban san ma ban fahimce ki ba." "A hankali yanzu duk bayanin ma da zan maka ba lallai ba ne ka gane har ma ka fahimta, amma lokaci ne zai fahimtar da kai. Ka jira har zuwa lokacin, ni zan fayyace maka komai da komai." Jamal ya sauke tagwayen numfashi ce, "Ki dai zauna ki nazari barista A. Ba na son abin da zai haifar da matsala tsakaninki da Aliyu. Musamman ma a halin yanzu da ya baki amanar zuciyar shi. Sanin kanki ne babu abin da ya fi ciwo a wurin masoyi irin cin amana. Da za ki bi shawara ta barista, da kin haƙura da taimakon Maryama, ki mayar da ita inda kika ɗauko ta. Idan ma taimakon ta kike so yi, to ki biyo ta wata hanya ba ta wannan ba. Wallahi ina jin tsoron abin da zai je ya dawo."
Ina matuƙar jin tsoron abin da zai karya wa Aliyu zuciya saboda ya kamu da soyayyarki ba kaɗan ba. Dan dakata Jamal. Barista A ta katse mishi hanzari. Zuciyarta na bugawa very fast ta ce, Aliyu ne ya gaya maka ma ya kamu da soyayyata ko kuma hasashenka ne ma ya hasaso maka haka? Sai da ya murmusa kafin nan ya ce, ban gane ba. Shi King bai taɓa ma bayyane miki yadda yake son ki ba ne? Ta haɗin yawo tare da girgiza kanta saboda zallan mamaki, lallai Aliyu ya cika shu'umi. Ya siririyar dariya Jamal yayi tare da faɗin, yanzu dai mu ajiye wannan zancen a gefe, mu yi wanda yake gaban mu. Kina ganin idan ma ba mu sanar da kin da wuri ba, hakan ba zai haifar da matsala ba? Ta girgiza kanta kafin ta ce, a gani na sanar da shi a yanzu ba tare da wata hujja ba shine zai zama matsala, saboda zai ɗauka ina zargin mahaifiyar shi ne ba tare da wata hujja ba. Jamal, kada mu yi gaggawa, mu jira har na yi katari da hujjar da za mu dogara da ita. Shikenan, duk yadda kika ce haka za a yi. Suka yi sallama, ta riƙo hannun Tima suka shiga mota. A wannan karon Barista A ke driving. Tun a farkon layin shigowar unguwar ta aje Said. Wannan duk yana cikin part of plans ɗinta. Daniel ya buɗe mata gate, ta nufi parking lot, ta yi parking motar ta fito tare da Tima. Sai da ta kashe wa Daniel gargaɗi kada ma ya kuskura ma ya faɗa wa mamma ita ta fita da Maryama. Ko da ta shiga falonta ƙarfe 12 da mintuna 44, gaba ɗaya kwakwalwarta ta toshe, tana buƙatar ta ware lokaci na musamman da za ta yi tunanin mafita a rayuwar wannan al'amarin. Kicin ta nufa ta ɗauko ruwan roba masu sanyin gaske. Bata ko nemi kofi ba, ta ɓalle murfin roban ta kafa bakinta sai da ta kusan shanye rabi da rabin ruwan, sannan ta cire robar daga bakinta ta dire ta kan firij. Ta saki ajiyar zuciya. Ko da ta fito ma daga kicin ɗin bata ga Tima ba. Murmushi ta yi tana girgiza kanta. A bayyane ta ce, Tima kenan, ke da iskokinki kuna buga wasan ku mai kyau da tsari. Yanzu ni kuma yanzu me ma zan fara? Ni kuma yanzu ne zan fara nawa wasan. Da ƙarfi mamma take danna hon kamar ma gaba ɗaya za ta tashi unguwa. Da gudu Daniel ya fito daga banɗaki buɗe mata gate. Tsabar tashin hankalin da take ciki ya sa ma ta kasa ƙarasawa parking lot, sai dab da barandan shiga flat ɗin Maryama ta yi parking. Ta fito daga cikin mota da wani mugun sauri ta nufi ƙofar da zai sadda ta da main falon Maryama. Manya-manyan duwawunta sai wani ɓalɓalɓal suke yi. Da yake gown ɗin shadda ne a jikinta, gaba ɗaya duwawun nan nata sun kwashe rabin rigar nata. Shi ya sa ma ta sangale sai ka ce ma bari in yi shiru. Garin sauri-sauri ta hau baranda, take ta taka wrong step da yake sai tana takawa sai ka taka step kusan nawa kafin nan kawo asalin baranda. Saura kaɗan ta faɗi ƙasa. Duk da haka ita san ma bata damu ba. Muradinta kawai ta yi four eyes da Maryama. Jikinta yana rawa ta ciro key daga handbag ɗinta. Sau biyu key ɗin yana suɓucewa daga hannunta yana faɗuwa. Da ƙyar ta yi nasarar tattara natsuwarta waje ɗaya ta buɗe ƙofa. Tunda ta jefa ƙafafuwanta cikin falon bata ci karo da Baba ba, ta san akwai matsala. Ta ƙara mulmula manya-manyan mazaunanta masu barazana na yaga rigar. Ta nufi ɗakin da Maryaman take ciki, ƙofar ta gani a buɗe. Ya haifar mata da mummunar faɗuwar gaba. Duhu ya maye ganinta, miyau bakinta ya kafe, bata san lokacin da ta yi faɗuwan 'yan bori ba da bas. Su kansu duwawun nata sun ci ubansu yau. Domin na tabbatar sai sun mata Allah ya isa saboda ta azabtar da su ba kaɗan ba wurin zaman nan. Da rarrafe ta karasa shiga ɗakin, duk da ta san ma a rufe take. A rufe ta bar shi, hakan ma bai hana ta duba batirin ba. Ko kallo ko Allah zai sa ma ta samu ma ta same su. Shikenan sun ɓuya. Tana tunanin ko sun ɓuya ne a bathroom. Nan ma fa ta ga dai wayan. Da gudun bala'i ta fito kamfan, ta hango Said yana wanke wa Barista A motarta. To anya kan ba rahoto yake ɗauka ba. Ta shiga ƙwalla masa kira, "Said, Said!" Banza ya da ita kamar ma bai ji ba, sai waƙe-waƙensa yake. Ganin hakan yasa ta nufi wajensa, yana ganin ta ya cire earpiece ɗin kunnen shi, ya durƙusa har ƙasa, hannun shi riƙe da brush ɗin da ake wanke tayun mota da shi. Wata kafiran harara ta wurga masa tana faɗin, "Kai, kai wani irin bagidaje ne Said? Tun ɗazun nake ƙwalla maka kira amma kai hankalinka ma yana ga wankewa ƙanwar uwarka mota ko? Sai ka ce ubanka ke biyan, sai ka ce ubanta ke biyan ka salary. Ko ubanta kake ma aiki ban sani ba ni kam." Sai ya girgiza kanshi ya ce, "Allah ya wuci zuciyar Hajiya. Kunne na ne suna toshe da wannan abun, shi yasa ban ji kiran naki ba. Dan Allah ki haƙuri, amin afuwa."
Ta ja dogon tsaki tare da faɗin, "Dama tambayar ka zan yi, ko ka ga lokacin da wani ko wata ya fito da mahaukaciyar gidan nan?" Sai da ya shiru na 'yan daƙiƙu kafin nan ya ce, "Au, Hajiya, kina nufin Matima? Gaskiya ban ga fitar ta." "Shut up!" Jahilar tsawa da mamma ta daka masa nan ya sa shi saurin haɗe sauran kalamansa. Ya ja da baya yana kallon ta a tsorace, saboda shi da kanshi ya san ya taɓa gidan rina. "Said, yanzu dan ma baka da mutunci, yar ta wace ma zaka ma kira da mahaukaciya? Ba shakka duk yadda ma aka yi da jaki sai ya ci kara. Kana gidan ubanta ƙarƙashin inuwarsa, kana ci kana sha da gumin ubanta, shine dan ubanka zaka kira yar shi da mahaukaciya?" "Dan Allah jaki haƙuri, wallahi na zata ita kike nufi, saboda ita kaɗai ce muke da a gidan nan mai irin wannan lalura, amma dan Allah ki haƙuri ki gafarce ni, tuntuɓin harshe ne." "Tuntuɓin harshen uwarka ko na ubanka? Yau sai ka bar gidan nan. Tunda baka da kunya har ma zaka ma iya duba tsabar idona ma duk ƙwarjinin nan nawa ka kira ƴata mahaukaciya, wallahi sai ka bar min gidana, baƙin munafuki, shege, tsinanne." A fakaice sai ɗin yake hararan ta yana yatsa da fuska, a zuciyar shi kuma sai rama zagin shi yake cewa, Ke ce ja'ira, wai ƙwarjininta da wannan shegen fuskar naki ne kama an bubbugi kuturu, zaki wani cewa wani kina da ƙwarjini, sai shegen fari fau kamar majan ƙosai. Ga kinan ne babbar munafuka da wasu shegun duwawu kamar ma na masu rawan makusa. Dan ubanka, me kake faɗa ne? Na ga sai mutsu mutsu kake da baki, ko zagi na kake yi? Ka fito ka rama mana muji. Ka fito don Allah ka rama." "Zagi kuma Hajiya, na isa?" Ya maimaita yana wani zare idanuwa tare da faɗin, "Allah dai ya kau da ɓacin rana Hajiya, har ma na zage ki." Rashin sanin ma'anar maganar tasa yasa ta ja tsaki. Ta nufi bakin gate tana ci gaba da zaginsa haɗe da ƙara jaddada masa sai ya bar gidan nan. Duk yawan masifar da ta dinga zazzagawa Daniel bai sa ya faɗa mata ba, sai cewa ma ya ma bai ganta ba. Bayan ita da Aliyu ba wanda ma ya fita daga gidan. A fusace ta nufi flat ɗinta yayin da Sadi ya bi ta da murmushin mugunta har ma da yi mata gwalo. Ta ɓangaren Barista A kuma ta kira Barista Z ta ba ta labarin abin da ya faru, yayin da Barista Z ta ƙara tabbatar mata da cewa gobe za ta zo da malam. Tana gama waya da ita Aliyu ya kira ta video call. Wani shegen daɗi mai kama da ice cream ya ziyarce ta, tana kallo har kiran ya tsinke ba ta yi receiving ba. Wai ita a dole aji take ja. Wani kira na sake shigowa, da sauri-sauri ya yi kusan tsinkewa sannan ta yi picking. Kyakkyawar murmushi fuskarsa ma'abociyar kwarjini ta bayyana a screen ɗin wayar. Yana zaune a kan resting chair da ke gidan Daddy na Lagos. "Hi, my lazy lawyer. How you are feeling now?" Sanyayyen murmushi ta yi tare da faɗin, "I am feeling better, yallaɓai na. Ya gajiya? Fly da hope ka ci abinci kuma ka zauna baka zauna da yunwa ba." "Gajiyan flight na wartsake fa. Haba. Yanzu haka ma tun a conference hall na samu na zama normal. Tun zuwa na muke ta meeting ma ban wuce ma wani awa ma da fitowa ba. Shi yasa ma sai yanzu ma na samu damar kiranki." Allah sarki mai hubby. Allah sarki mai hubby. Da ina kusa. Da ni zan maka tausa. Ta ƙarashe magana tana masa dariya har da girgiza kai. Murmushi yayi tare da shafa sumar kanshi, ala dole ya ji daɗi. "Amina, na'am," ta amsa masa a natse. "I miss you so much. Yau kaɗai duk na ji wani iri. Ji nake kamar ma na buɗe idanuwata na ganni kawai kusa da ke. I miss you and how close we used to be. I miss how much you used to care about me. I miss the time we spent together. Bakina ba zai iya faɗar yadda na yi kewarki ba, sai dai kawai dai ya misalta. I miss you a lot. I wish to open my eyes to see you standing beside me." Lumshe idanuwanta ta yi sosai, kalaman shi suka ratsa cikin jinin jikinta. Ta faɗaɗa murmushi kan fuskarta tare da faɗin, "I miss you so badly, yallaɓaina. Ni ma ji nake kamar ma na tsuntsuwa kawai na ganni kusa da kai. Babu abin da yake faɗar min ma da gaba a duk lokacin da na tuna cewa ni kaɗai yau zan kwana a gidan nan, sai na ji zuciyata ta tsinke." Ta ƙarashe magana tana sharan hawayen shagwaba mai cike da zallan kissa da kisisina da iya yi. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke kafin nan ya ce, "I am sorry YP. Wallahi the trip is very important to me. Da na da gobe, amma don't worry. It won't take long, it is just one week.
I will be back, so stop crying. Kin ji ko baby na? Kar ki kuka. Ta share 'yan hawayenta tana dariya. Knocking ɗin da ta ji ana yi da yasa ta ce, "Hubby, I have a visitors. Bara dai na bincika. Za mu yi waya anjima, ka ji ko? Saboda ban gaji da kallon wannan kyakkyawan fuskar taka ba." To ni ma baby na ban gaji ba. Ya faɗa tare da katse kiran. Tana buɗe ƙofar suka da idanuwa da Uncle Suraj. Sai da ta ji mummunar faɗuwar gaba. Ta ƙirƙiro murmushin dole ta ce, "Barka da zuwa, Uncle." Yawa, the best lawyer in the world. Cewar Uncle Suraj yana mata wani shegin murmushi mai wuyar fassarawa. Ita ma murmushin ta yi ba tare da ta tanka mishi ba. May I? Ya faɗa yana nuna hanyar tare da hannun shi. Yes, of course. Ta ƙarshe magana tana mai juyawa cikin falo. Ya biyo ta a baya. Ruwa da juice mai sanyi ta kawo mishi, ta nemi kujera da ke nesa da shi kaɗan ta zauna. Ya gyara zaman shi kafin nan ya ce, "Ya gida barista, ya aka je kuma da bankaɗo sirrikan jama'a?" Ai barista, kuna ƙoƙari fa ba kaɗan ba. Samun masu yin aikin Allah irin ku sai an tona. Sannu da hidima, sannu da hidimta ma jama'a, my beautiful daughter in law. Dariya ta yi, san ma bata kawo komai a ranta ba, saboda ya saba da yi mata irin wannan wasa. Sai kawai ta ce, "Uncle, kai dai baka rabuwa da abun dariya, ni fushi ma nake yi da kai." Ta ƙarshe magana tana ‘yar ƙaramar dariya. Shiru yana kallon ta, wanda sai mai hankali ne ma zai gano idan ma kallon nasa, inda kallon nasa ya dosa. Ya saki ƙayataccen murmushi, "Ina neman afuwa tun kafin ma na san laifin ma da na yi, amma faɗa min laifin ma da na yi, my beautiful daughter in law. Wanda kin ga sai in ƙara ba da haƙuri." Dariya barista Aita ta ce, "Wato uncle shine ma ka tura min miji Lagos, kai kuma ka dawo Abuja, wannan ai rashin adalci ne." Zaro idanuwa uncle yayi tare da rufe bakin shi da tafin hannun shi yana dariya, ya ce, "Kai my beautiful daughter in law, na fahimci kina ma dab da susuta min yaro. To kar ki damu, bari ma na kira yaya M Ardo na faɗa masa kin ce ya dawo miki da mijinki kina kewarsa." Sosai take dariya yayin da dariyar tata ta yi wub da imanin uncle. Ya shagala iya shagaltuwa da kallonta. Tana mai da ganinta a kan shi, ya yi saurin kau da fuska yana shafar munafukin gemun shi mai kama ma da na balagaggen bunsuru, haɗe da wani irin murmushi na 'yan duniya. Ta ce, "Rufa min asiri uncle, da wasa fa nake maka." Ya miƙe tsaye tare da cewa, "Ni to zan dafe, dama Zaituna ce ta kira ni a waya wai ta nemi Maryama sama da ƙasa bata ganta ba, shine nake so da Allah na samu bayanai daga gare ta. Ta yanda ma aka yi har ma ta yi sakaci ma Maryama ta fita daga gidana, saboda ina so na kai report wa 'yan sanda. Kin san batan mutum ba ƙaramin abu ba ne, musamman ita Maryama da ke ɗauke da lalura ta taɓin hankali." Shiru barista A ta yi, gabanta na faɗuwa duk da ta yi wani irin duk da fuskanta ya yi wani iri ya nuna rashin gaskiyarta a fili, har ta yi niyyar ta faɗa wa uncle ita ce ma ta ɗauki Maryama, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan, gara ma ta jira zuwa gobe idan malam ya zo, maybe a dace Maryaman ta dawo cikin hankalinta, sai ta faɗa masa, yayin da Uncle Suraj ya kafe ta da idanuwa yana karantar yanayinta a natse. Ganin yadda yake kallon ta yasa ta tattaro natsuwarta wuri ɗaya ta ce, "Wai uncle, wace ce Maryaman nan? Sunanta kawai nake ji ga bakunan jama'a, har yau ban taɓa ganin ta ba." Uncle ya bazawarin murmushi na gefen baki, ya ɗage girar ido ya ce, "Baki santa ba ko?" Ta gyaɗa kanta tana mai ci gaba da murmushin yaƙi. "Kar ki damu my beautiful daughter in law. Za ki santa very soon, saboda ina ji a jikina ba ta yi nesa da mu ba, kawai dai ki fatan a ganta. Bari na wuce, akwai masu jira na office ko? Gashi kuma ina so don Allah na biya police station." Police station. Shikenan uncle, Allah ya sa a ganta, sai an jima, a gaida gida. Ba tare da ya amsa mata ba ya nufi ƙofar fita da sauri, sai yana fitowa daga banɗaki Daniel na buɗe wa uncle gate yana fita. Ya bi gate ɗin da kallo cike da takaicin rashin sanar da uncle abin da ya faru na neman sa da suka yi ɗazun. Kuma haka ne daga ɓangaren ku? Kun ji daɗi na rashin sanar da shi ko kun ji haushi? Lagos, Nigeria, ƙarfe 1:30. Dadi da Aliyu suna gabatar da meeting da employers ɗinsu na kamfani a conference hall da ke cikin kamfani. Text ya shigo wayar Dadi, bai duba wayar ba sai da suka fito daga meeting.
Ya buɗe text ɗin, abin da ya gani ya matuƙar girgiza hantan cikin shi. Da sauri ya fito daga ofis ɗin shi ya nufi na Aliyu. A gaggauce ya sanar da shi zai wuce Abuja, Maryama ta ɓata. Ya tsani fuska Aliyu ya yi tare da faɗin, "Haba Daddy, ya za a yi ka tafi a yanzu bayan ma ka san irin muhimmanci da project ɗin nan yake da a gare mu? Da irin maƙudan kuɗi ma da za mu samu. Please dan Allah Daddy, ka bar zancen tafiyan nan ko da zuwa jibi ne. Uncle Suraj yana Abuja, na tabbata zai iya handling komai kamar ma kana nan." A fusace Daddy ya ce, "Rufe min baki Sultan, tun kafin mana kwashe ka da wani mari. Project ɗin banza, project ɗin wofi, saboda neman duniya sai na kasa tafiya na san halin da matata take ciki. Ka shiga taitayinka da ni, ban so ka ƙara ma kwatanta yi min irin wannan zancen. In har kai ba za ka ma iya handling komai ba, to sai dai in tare da ni ne ko, to ka bari, babu dole." Ya ƙarashe magana da jan dogon tsaki, bai kai ga sauraron abin da Aliyu zai ce ba, ya buɗe ƙofa ya fita. Ko gida ma bai koma ba, ya wuce kai tsaye airport. Abuja, ƙarfe 10 daidai. Barista A tana tsaye a kicin tana ba ma 'yan aikinta umarnin abin da za su girka mata a matsayin breakfast. Suka jiyo wani shegen heavy knocking. Ta kalli Bintu ta ce, "Bintu, je ki gani wane ne ke min wannan knocking da sassafen nan." Bintu tana buɗe ƙofa ta ga Mamma tsaye jikinta a sanye da sleeping dress, sai ɗan wani siririn scarf da ta yane kanta da shi. Ta ce, "Ina kwana Mamma?" Wulaƙantaccen kallo ta watsa mata tare da sa hannayenta ta ture ta gefe. Ta shigo cikin falon ranta ɓace ta shiga ƙwalawa Barista A kira. "Ke Amina, Amina, kina ina? Ki fito ki faɗa min uban da ya baki izinin ɗauke Maryama daga gidan nan." Jikin Barista A ya ɗauki rawa, ta zazzaro idanuwanta cabɗijan. Wani munafuki ne ya faɗa mata ni na ɗauki Maryama? A fusace Mamma ta shiga kicin ɗin ta shiga ƙarewa Barista A kallo mai cike da tsana. Yayin da Barista A ta tsare ta da nata idanuwa, babu alamar tsoro, babu yabo ba fallasa, ta ce, "Ina kwana Mamma." "Ke saurara bakar munafuka algunguma, har ni zaki ma ne miki tonawa asiri? Wallahi kin yi kaɗan. Ki faɗa min menene hujjar ki na ɗauke Maryama daga gidan nan?" Rolling idanuwan Barista ya fara yi, hankalinta kwance ta ce, "Wai saboda kawai ki samu hujja Mamma kika shigo min a hargitse? Ni wallahi na ɗauka ma gobara kika yi. Kalli kayan jikinki Mamma, wannan san ma bai dace da tsohuwa kaman ki tana yawo da sleeping dress a farfajiyar gida ba. Ga ƙatti bila adadin, ke ma kanki faɗa mana. Ba ma wannan ba, wani munafuki ne ya gaya miki ni ce na ɗauki Maryama?" Sororo da baki Mumma ta sake tana kallon Barista A kafin nan ta yi kwafa ta ce, "Kin yi ƙaton kuskure Amina, kuma tabbas sai kin yi nadama mafi muni a rayuwarki. Ki rasa wanda zaki ƙalubanta sai ni?" Ta nuna ƙirjinta da yatsa ta girgiza kai. "Baki san ma wace ce ni ba ko? Shi yasa ma kika min kutse don tsabar iskanci kina tambaya ta wanda ma ya gaya min. Ke kika ɗauki Maryama? To CCTV kyamara ta ga lokacin da kika fita da ita, ke da Tima da baƙin munafukin nan Said." Barista ta ja tsaki tare da faɗin, "Wace ce ke Mamma? Face bakar azzaluma muguwa, kina matsayin mace kuma uwa amma ba da imani balle tausayi ko kaɗan a zuciyarki. Kuma CCTV ke gaya miki kuma ta gaya miki ƙarya, ni ban ɗauki Maryama ba, saboda haka dan Allah ki fita ki bani wuri, bana son haukar tsufa." Nuna ta da yatsa Mamma ta ce, Ni za ki gaya wa maganar banza Amina? Ke uwata ce da ba zan gaya miki maganar banza ba? Ki sani Mamma, Ubangiji ma yana ara mana lokaci mu yi amfani da ita. Daga baya mu nemi duniyarmu da lahirarmu duka a cikin wannan lokaci. Amma wasu dolaye masu ɓatattiyar dabara irin ki sai su yi amfani da lokacinsu su ci karensu babu babbaka. Mamma, ki sani Ubangiji ya ara miki lokaci har na tsawon shekara 28. Har na tsawon shekaru 28 kina shagalinki ba tare da wani ko wata ya ce da ke uffan ba. A yanzu kuma lokacin naki ya ƙare. Don haka ba kya da sauran dabara, ki amfani da ɗan gajeren lokaci da ya rage miki. Ki tuba wa Ubangiji, ki roƙi gafararsa da wanda kika zalunta. Ki gyara abin da kika ɓata tun kafin ma lokaci ya ƙure miki. Matsowa Mamma ta yi dab da ita, ta dafa kafaɗar ta ce, "Kar ki damu da ni, ki damu da kanki domin dai komai zai iya faruwa da ke. Na rantse da Allah idan har ma baki faɗa min inda kika ɓoye Maryama ba, sai na salwantar da rayuwarki."
Ture mata hannuwa barista ta yi tare da kauda fuskarta tamkar ma abin da ta faɗa bai firgita ta ba. Ta matsa jikin kitchen cabinet ta jingine jikinta da haɗe da rungumo hannayenta a ƙirji. Cike da natsuwa ta mai da ganinta akan fuskar Mamma ta ce, "Ikon Allah, wanda ya fi gaban mamaki. Mamma, me na tare miki da zaki zo min flat da sassafe ko breakfast ban yi ba, kina min barazana da mutuwa? Ni abin da yake bani mamaki kenan. Ni abin da yake bani mamaki da ke, ashe ke zaki iya kashe mutum? To faɗa min, mutum ma nawa kika kashe? Wannan kuma mutum nawa ma kike ma da burin kashewa a nan gaba?" Ta ƙarasa magana haɗe da takowa ta isa dab da Mamma ta ci gaba da cewa, "Na san ina ɗaya daga cikin mutanen da kike da burin ma kashewa saboda ko yanzu kin faɗa, sai kuma Maryama. To amma ni abin da ban gane ba surukata, shin har da mijinki M Ardo yana cikin jadawalin mutanen da zaki kashe?" Hannun Mamma ta ɗaga da zumar ma ta wanka mata bahagon mari cikin zafin nama ta yi karab ta riƙe mata hannu cikin fushi da tafarfasan zuciya ta zuba mata manyan idanuwanta da suka fara canza kwalo ta ce, "Don't ever try to raise your dirty hand on me or else I will break your bones. Zan manta da cewa ma ke kika mahaifi Aliyu. Understood?" Ta ƙarasa magana ɗaya da wulgi da hannuwan Mamma. Cike da tsananin ɓacin rai irin wanda Mamma ta jima rabonta da ta ji irin shi, take kallon barista A. Kafin nan ta ce, "Don't you dare to talk to me like that, Amina." Shegen, shegen murmushi barista A ta yi tare da faɗin, "Oh, haka ne surukata, to ya kike so ne miki magana? Tun da ba kya so ta haka, ya kike so? Bayan na san ke azzaluma ce, zaluncinki ba wai iyakanki kishiyarki ma ya tsaya ba, har da 'ya'ya da kika haifa da cikinki. Kaico, kaiconki Mamma, kin jawo shi kuma ina so ki sa a ranki yanzu na fara bankaɗo ma'adanan sirrikanki." Daga haka ta raɓa ta gefen Mamma ta wuce tana karkaɗa mata mazauna. Ta haura upstairs ta shiga bedroom ɗinta. Wani irin zufa ne ya karyo Mamma ta dindiga tsakiyar gadon bayan ta har zuwa duddugen ƙafafuwarta. Gashi night gown ɗin jikinta duk ya biya ya zama silky. Nan take ta sharɓe da zufa kamar ma an watsa mata ruwa. Cikin tashin hankali mara misaltuwa ta baro flat ɗin ta nufi nata. A falo ta tarar da Tima zaune, tana ganin ta ta tuntsire da dariya ta taso daga mazauninta ta nufo wajenta. Ta shiga girgiza kanta tana girgiza gashin kanta na wargajewa cikin wata iriyar rikitacciyar murya ta ce, "Ki daina wahalar da kanki Mamma, na riga da na bata komai. Bari na faɗa miki kaɗan daga cikin abin da na aikata. Ni ce na lalata asiri da kika yi ma ya Sultan kada ya kusanci matarsa. Ba iya wannan kaɗai ba, ni ce na nuna wa matar yaya inda kika binne layoyin da kika yi wa Daddy asiri. Ya manta da Maryama. Ba iya wannan ba Mamma, ni ce na faɗa wa matar yaya za ki kashe Maryama. Amma duk wannan abu da na yi Mamma bai rage min jin daɗin abun da kika aikata min ba. Mamma, kin ɓata min rayuwa, kin cuce ni. Me na yi miki da kika samar da ni ta ƙazamar hanya? Me na yi miki Mamma? Da aurenki Mamma kika aikata zina, kuma duk tsabar rashin jin tsoron Allah kika kawo ni cikin 'ya'yan halak. Mamma, me zai faru da rayuwata idan ma har ya Sultan ya san cewa ni da shi ba ubanmu ɗaya ba? Wani irin hali Zizi da Mina za su shiga idan suka gano mahaifiyarsu ta aikata zina har ta samar musu da ƙanwa 'yar zina? Shin da wani ido za ki kalli Daddy ki faɗa masa kin aikata zina da ƙanin shi Siraj? Me kike tsammanin zai faru idan ma na sanar da wani ko wata a cikin iyalan? Tashin hankali. Kai! To ba ita ba, har ni ɗin nan sanda na ɗan ji tsoro kaɗan. Amma tun da ni jarumin jarumai ne, sai na dawo cikin natsuwa na. Sai in dakatar da ku a nan gurin. Wanda fita na gaba kun san labari ya zo ƙarshe, ƙarshe ya zo ƙarshe. Saboda haka za a kafce a gaba. Uncle Suraj shi ne jarumi. Mamma ta haifo Tima ta wani hanya kuma Tima ta zama mata ajali. To yanzu ku a comment section, don Allah, don Annabi ina roƙonku, don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi. Kowa ta faɗi ra'ayinta, kowa ya faɗi ra'ayin shi, mu ga waye me ya kamata amma Mamma shi wannan jarumin kuma ta ina zai gudu, kowa ya faɗi ra'ayin shi. Bari mu gani a comment section. Ko ba ki hawa kin je ki je ki comment, ba na son ki min ta WhatsApp, ki min ta can.
Inda kika ji labarin ki comment a wurin. In ma a YouTube ne ki je ki, kin ji? A YouTube na Official Sadiq Namiji, a inda nake saka wannan labarin Gidan Rina, ki je ki. Ya fa ƙare labarin, saura kawai kaɗan ne firi ɗan kaɗan. Haɗuwa na gaba ne duka za ku ji shi duka, kun ji ko? Saboda haka mu dakata a nan wurin, sai kuma in Allah ya kai mu mun haɗa a gaba.